Fuska ta farko shine ki riƙa kallon wannan rayuwar da muke ciki ta duniya a matsayin jarrabawa ce. Allah ta'ala ya ara mana wannan rayuwar ce don ya jarrabe mu, ya ga ya za mu yi abin da ya dace ne ko ba za mu yi abin da ya dace. Abu na biyu, wannan a rayuwar da muke ciki a yanzu haka rayuwa ce da take cike da matsaloli da wahalhalu. Rayuwa ta duniya rayuwa ce wadda take la tasfu li ahad, ba wani wanda zai sami yadda yake so a cikinta. Ya ce farin ciki zai ta bai isa ba, ya ce kullum yana cikin walwala ba zai yiwu ba, ya ce kullum yana cikin annashawa, yana cikin morewa, yana cikin jin daɗi ba zai yiwu ba. Rayuwa ce wadda in ta faranta maka yanzu to ka jira an jima ka ga da me za ta zo maka. In yanzu ka ji daɗi to ka jira, in yau ka wuni kana cikin walwala to ka jira gobe ka ga yaya za ta zo maka. Haka aka ɗabi'antar da wannan rayuwar ta duniya. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa samaniya. Saboda haka akwai abubuwa guda takwas a wannan gidan na duniya wanda dole sai ka haɗu da su. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Wannan gidan na duniya ya ce samaniyatun tajri ala an-nasi kullihim wala budda lil insani yalqa samaniya. Abubuwa takwas dole ne a wannan gidan na duniya, ba wanda zai iya kauce musu, kowa sai ya haɗu da waɗannan abubuwan guda takwas. Sururun wa huznun, farin ciki da baƙin ciki, dole kana tare da su inda kana gidan duniya. Farin ciki ɗaya, baƙin ciki biyu ke. Wajtima'un wa furqa, haɗuwa rabuwa, dole a gidan duniya akwai su. Ana tare yanzu an jima an rabu. Kina tare da iyayen ki wata dole sai kun rabu, kina tare da iyayen ki wata dole sai kun rabu, kina tare da familin ki wata dole sai kun rabu, haka abokan ki wata ran ba ku mutu ba ma za ku rabu. Yanzu ku da kuke makaranta ga kunan a tare, bayan wasu shekaru biyu uku shikenan kuma kun rabu. Za ku so ku haɗu da junan kuma ba za ku haɗu ba. Shine wajtima'u wa kafin ku da wasu ne kullum suna tare, amma yanzu in ka samu dai ka tambaye ta ina wance, sai ta ce ai rabona da ita ne an na manta ba. Shikenan abin da ya haɗan ya raba. To haka kuma duniyar ma wata ran dole za mu rabu da ita. Shine shima'un wa furqa wa usrun wa yusrun, haka kunci da kuma sauƙi. Wata ran rayuwar ta yi kunci, wata ran kuma abubuwan su yi sauƙi. To wannan shi ma dole ne a gidan duniya. Haka kuma sukumun wa afiya, cuta da kuma lafiya, wata ran da lafiya, wata ran ba lafiya. To waɗannan ababen takwas dole ne ɗan adam sai ya gamu da su a wannan gidan na duniya. Ba wani matsayi da ɗan adam zai taka, ko na ilimi, ko kuma na arziki, ko na mulki, ko na mu'amala da jama'a, a ce ya tsira daga waɗannan matsalolin ko waɗannan abubuwan guda takwas. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwar duniya. Saboda haka rayuwar duniya rayuwa ce take cike da mushkiloli da matsaloli da damuwa a cikinta. Sai ka ga galibi adadin damuwar ma da ɗan adam yake haɗuwa da su, sai ka ga wasu lokutan ma har sun ɗara adadin ko yawan farin cikin da yake haɗuwa da shi. Sannan abu na uku, ana son mutum ya kalli wannan duniyar ko wannan rayuwar kallo madaidaicin kallo. Wato kada ka watsar da ita gaba ɗaya, kada kuma ka rufe ido ka rantuma a bayanta da gudu ya zama babu abin da kake bi sai ita. A ba a so mutum yin wannan rayuwar haka. Ana so mutum ya yi amfani da wani ɓangare na rayuwarsa wajen gina lahirarsa, kuma ya yi amfani da wani ɓangare na lokutansa a rayuwa wajen neman duniyarsa. Domin kamar yadda Allah ya ce, wabtagi bima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, wanda wannan mun yi bayani akan sa a baya. Sannan na huɗu, ita wannan gidan na duniya ko wannan rayuwar ta duniya da muke ciki, rayuwa ce wacce take cike da rudi, wadda mutum in bai yi aune ba za ta rude shi, sai ta zamar da shi, sai ta karkatar da shi. Kamar yadda Allah ya ce, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatu. Saboda haka wannan rayuwar ta duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la'ibun, wannan rayuwar ta duniya cike take da wasa, wa lahawun, da kuma wargi, wa zinatu, da ƙawa, wa tafakhurun bainakum, da alfahari a tsakaninku, wa takasurun fil amwal, da neman ya za a yi a tara dukiya, wal auladi, da 'ya'ya. Haka wannan duniyar take, rayuwa ce mai cike da rudi, mai cike da gururi, rudin da baya ɗorewa. In yi ta ruɗe ka, ba za ka yi aune ba, kuma sai ka ganka a kabari, shikenan ta riga ta kai ka ta baro ka. In ta ruɗu mutum wannan rayuwa, sai mutum ya ɗauka cewa dawwama zai yi, ba zai mutu ba, to ba zai yi aune ba, kuma sai ta kai shi ta baro shi. Da haka Allah ta'ala ya yi ta buga misalin ta a cikin Alkur'ani, ya yi ta jan hankalinmu: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Saboda haka wannan gidan na duniya Allah ya tafi ga misalin su, wannan rayuwar ta duniya Allah ya tafi ga misalin ta, rayuwa ce wacce take cike da rudi. Saboda haka dole dan adam sai yayi hattara, sai yayi taka tsantsan. To a matsayin musulmi, a matsayin ki na musulma, san ake wato ya zanto kallon da kike wa rayuwar duniya kina kallanta ne ta waɗannan fuskokin da na lissafa, wanda wannan zai sa ki bi rayuwar sadda-sadda, ki bi rayuwar sannu a hankali, ba za ta rufe miki ido ba, ba za ta gigita ki ba, ba za ta rudar da ke ba. Saɓanin yadda waɗanda ba su samu tarbiyya ba, ba su samu shiriya ta addini ba, ba su samu nusantarwa da fuskantarwa ba, ba a riga an saita musu tunaninsu ba, kallon wannan rayuwa suke a matsayin ita ce komai, kallon wannan rayuwa suke ta duniya a matsayin dawama za a yi, kallon wannan rayuwa suke a matsayin ɗorewa za ta yi. Saboda haka ba su da wata ajanda a wannan rayuwar illa yaya za su yi su more, yaya za su yi su shakata, yaya za su yi su ji daɗi. Shine kawai abin da suka sa gaba a wannan rayuwar. Sun gigice, sun fita a hankalinsu. Saboda haka ina kuka fito? Duniya. Ina za ku? Duniya. Ba su da wata ajanda illa yaya za su yi su gina wannan duniya, yaya za su yi su ji daɗi a wannan duniyar da ba ta da tabbas, rayuwar da ba ɗorewa take ba, rayuwar da ko ka samu duk abin da kake so ba daɗinta za ka ji ba. Saboda haka yau ku ga yadda rayuwa, ruɗuwa da wannan rayuwar ya kai mutane sun daina tunanin menene abin da Allah yake so, menene abin da Allah baya so wajen su gina wannan rayuwar. Duk abin da za su yi su samu rayuwar duniya, to ba ruwansu da addini ya yadda ko bai yadda ba, ba ruwansu da Allah ya yadda ko bai yadda ba. Saboda me? Saboda yadda rayuwar ta gigita su, yadda rayuwar duniya ta rufe musu ido. To in mutum ya samu kansa irin wannan hali, rayuwa ta rufe masa ido, kawai abin da ya sa a gaba shine ya zai ya fantama a wannan rayuwar, ya zai ya ji daɗi, ya zai ya more. To halin da a ƙarshe zai samu kansa a ciki ke, sai ji cewa duk wani tudu da gangare da zai hau, duk wani loko da kwazazzabo da inda zai shiga, in dai zai samu wannan duniyar, to zai ji cewa he's ready to ya aikata duk abin da zai yi don ya ga cewa ya samu wannan rayuwar ta duniya. Shi yasa a yau mata suke tallata tsaraicinsu, suke tabarruji, suna zubar da kimarsu da mutuncinsu. Saboda me? Saboda su samu duniya. Saboda me? Saboda su yi walwala, su more, su wataya a wannan rayuwar ta duniya, su ɗau hoto anyhow yadda suke so. Wasu kamfanoni ne za su sa su su yi talla, a tallata wani abu na Makilin, ko a tallata wani abu na Indomi, ko a tallata wani abu na Bombita, ko a tallata wani abu na katin na abin nan na katin waya, ko abin da ya kama da haka. Wasu kuma kawai su ba ma wani abu za su ribata na duniyar ba, Tsabar rayuwar ce kawai ta gigita su, kawai tsabar sharholiya ce da jin daɗi. Za su dinga a kullum ka shiga Instagram ko kuma ka shiga TikTok ko ka shiga Facebook, sai ka ga sabon hotunansu an ɗauke su kala-kala, salo-salo daban-daban na ɗaukar hoto, an yi amfani da shi kawai an watsa mutane su kalla a arha. Saboda yadda rayuwar duniya ta rufe musu ido, saboda yadda suka ruɗu da wannan rayuwar ta duniya. Bal ma wasu ma har shiga irin gasar kyau ɗin nan suke, su shiga gasar kyau wato don a tantance su, a ce an fidda wannan ita ce sarauniyar kyau, a musu kyaututtuka, a ta ɗaukar hotunan su, kamfanoni su ta ba su tallace-tallace, ana biyan su suna fidda tsaraicinsu. Ba sa tunanin Allah ya yarda da wannan ko bai yarda ba, musulunci ya amince ko bai amince ba. Su dai tunda dai za su samu duniya, to duniya wannan rayuwa ta riga ta rufe musu ido. Saboda haka abin da yake gabansu shine duk wani abu da za su yi su samu abin duniya don su more wannan rayuwar, to za su yi shi ba ruwansu da cewa Allah ya amince da wannan ko kuma bai amince da shi ba, Allah ya yarda da shi ko Allah bai yarda da shi ba, musulunci ya yarda ko musulunci bai yarda ba. Su dai tunda za su samu abun duniya, za su samu rayuwar duniya, to babu abin da ya sha musu kai. Haka duk wani aiki da za ta samu, akwai ayyuka wanda suke na albashi ne, wasu ayyukan kasuwanci ne, amma musulunci bai amince da su ba. Ko in namiji ne an yadda yayi, amma in mace ce musulunci bai amince ta yi wannan aikin ba. To a yau waɗanda duniya ta gigita su ba ruwansu da wannan, su dai tunda sun samu hanyar da za a samu taro da sisi, ba abin da ya shafe su. Tunda dai za su samu abin duniya za su yi kayan su, ba wanda zai iya zai abin nan ɗinsu, ba wanda zai iya hana su, ba wani abin da zai tare su, tunda za a samu rayuwa. To shi yasa wanda ta samu tarbiyya aka nusar da ita, to duk ba za ta samu kanta irin wannan halin ba. Duk abin da za ta yi, za ta tsaya ta kalle shi kallo na musulunci. San ta ji daɗin rayuwa ba zai sa ta yi abin da zai jefa ta cikin fushin Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan kenan yadda musulunci yake kallon shi wannan gidan na duniya akan kansa, da kuma yadda musulunci yake kallon ita wannan rayuwar ta duniya.